الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 24 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala yayi daidai da 24 ga watan ɗaya miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda wannan insha Allahu ta'ala shine darasinmu na goma sha nawa? A na 12 daidai a cikin wannan littafi mai suna Al-Aqidatul Atfal fi Tauhidul Muta'al, wanda insha Allahu ta'ala za mu iya ma karatun namu take da tauhidi addinin annabawa. Duka annabawan Allah baki ɗaya abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko su sai shine dan su jaddada da tauhidi ko kenan. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba, wanda wancan sati mun ɗan yi bayani kaɗan dangance da ayoyi da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda suke nuna cewa lallai ba yadda za a yi idan ɗan adam ya ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan duniya tamu, wanda mun yi bayanin ayoyi da hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma maganganun malumai magabata, wanda wannan shine addini. Kamar yadda ɗaya daga cikin magabata yake cewa addini Nabi Muhammadin akhbaru, ya ce shi addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hadisai ne. Yace ni'mal matiyatu lil fata atharu, ya ce madalla da matashi wanda yayi riko da sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa la targhabanna anil hadith wa ahlihi, ya ce kai saurara ka ji, kaka kuskura karena wanda suke ɗalibai ne masu koyon ilimin hadisi ko kuma malaman hadisi ne. Yace sabida shi hadisi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yake cewa farra'ayi lailun, kaga shi ra'ayi shine mutum ya ce ni ina ganin kaza, muna fahimta, ya ce duka wannan dare ne. Wal hadithu naharu, amma hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haske ne wanda zai haska kama kayi addinin ka cikin aminci. Wanda kamar yadda in ka lura zaka ga wata hitina tana yawo, su ne wanda ake ce ma ƴan qur'aniyun, ƴan ƙalaƙato ko zaka ga wasu suna cewa sun wadatu da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake akan shi. To zaka ga addinin nasu baki ɗaya kiɗimewa ta yi yawa a ciki. Baki ɗaya zaka ga sun rasa su karan kansu ba san ina suka ba gaba ba. Ina jin an tambaye wani, wai wani ya tambaye shi, wai yanzu su da suke ƙasar Europe akwai inda za su iya yin wata ko kwana 20 ma ba su ga rana ba. To Alƙur'ani ya ce a ɗauki azumi, a tsaida ci da sha lokacin da alfijir yake to ko? A ci kuma lokacin da rana ta faɗi ko? Duk da zaka ga su za su yi ta ci ne har sai sun ga rana tangaram. Haka kuma ba su shan ruwa har sai kusan isha'i ma zaka gani, sabida ɓacewa. Sai ya ce to mu da muke wancan yankunan ba mu ganin rana ya zame? Sai fara mai kame kame, ya ce to ai Ƙur'ani ya yi bayani, ai ya fara kawo wai mi'atu sini ne. Ya ce saurara malam, ya ce Ƙur'ani ne ya ce ai lissahi koko? Ƙur'ani bai ce ai lissahi ba. Sai ya ce to ai akwai larura. To yanzu kaga wannan kaɗai, yanzu shi ya yarda larura ta sa yayi bayani, amma bai raba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi bayani.
Shine ranan nan wani cikin su da ya ja ni, sai nake ce mishi ya bari. Sai ce kai yanzu in na tambaye ka a musulunci baki ɗaya Qur'ani bai ce shan giya haramun ba ne ba. Na ce Qur'ani zaka ga wani wuri ma Allah yana halitta shan giya. In ka ce Qur'anin ne zalla zaka aiki da shi ba tare da ka bi shari'a na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, zaka takuruwa, ba za ka addinin ba yadda ya kamata, saboda Allah shi ya dora ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nauhi ne ya bayanu wannan addini. Yace mishi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Allah ya ce ai mun sabkan muka da alqur'ani dan ka yi ma mutane bayanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkan musu. To zaka ga saboda bacewa su sun yarda su yi bayani, amma su kuma ba su yarda ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi bayani. Allah ya datar da mu. Shi yasa ana son mu yi taka tsantsan ƙwarai dangance da abin da ya shahi aqida wanda yake ba na ƙwarai ba kenan. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa, yake baitin shi wanda yake bayanin, ya ce al-ilmu qala Allah wa qala rasuluhu, ko sai na Ali, ilimi shine Allah ya ce manzo Allah ya ce, wa qala sahabatu laysa bitamhi, babu lahi a ce magabata sahaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun ce. Haka Imam Shafi'i akwai wani baitin shi inda yake bayanin dangance da abin da ya shahi falala na karatun Alƙur'ani da kuma baiti wanda yake bayanin falalar ilimi. Yake cewa wa zai tuna mana baitin da yake bayanin dangance da abin da ya shahi ilimin Alƙur'ani da hadisi? Yace kullul ulumi suwal qur'ani mushtagila. Yace kai duk wani ilimi in dai ba Qur'ani ba ne ba, ba hadisi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to kawai hayaniya ce. Kuma haka nan ne, babu laihi kai wani ya ce to malam bokon da ake hayaniya ce kawai. Eh, ba wai an ce hayaniya duk ilimi. In an ce hayaniya ai zaka ga sababin mu zo duniya shine bauta Allah, ko ba haka nan ba? To yanzu sai kai ka riƙe wancan wanda ba dalilin shi ka zo ba. A ka saki wanda dalilin shi ka zo kenan, kaga ai abin da ka zo dalilin shi shine tabbas ko? Shine yake cewa kullul ulumi, duk wani ilimi da ka sani shi alqur'ani, in dai ba alqur'ani bai ce to kawai ilimi ne na shagalin rayuwa kawai. Sai ce illal hadis, sai kuma ilimin hadisi, wal fiqhu fi din, da kuma fiqhu a cikin addini. Yace al ilmu, abin da ake ce mai ilimi shine mi ma qala fihi haddathna haddathna. Allahu akbar. Ilimi shine a ce mi wane ya ce, wane ya ce, har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa zaka ga sai yake ce mishi to ai ayoyi alqur'ani ma ba su ce ba ƙarar giya haramun ce. Zaka ga Allah subhanahu wataala yana bayani dai dangance da abin da ya shahi giya. Allah ya ce yas'alunaka anil khamr wal maisir, ko suna tambaye ka dangance da abin da ya shahi giya. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu fihi ma ismun kabir, lallai a cikin giya akwai zunubi wanda yake mai girma, wa manafi'u linnas, akwai kuma ɗan amfani kaɗan. Sai ya ce wa ismuhuma, amma kaga zunubin da ke da kwai cikin giya akbar min naf'ihima, yahi amfanin ta yawa. Saboda mi in mutum ya sha giya zai kwana nawa yana sallah ko? A yana cikin wani yanayi? Zai yi kwana nawa yana sallah? Kwana 40. To ai kaga ana cikin halaka. Ba ho in yayi, ba ho ba yayi sallah ba, zai kwana 40 yana sallah, amma babu sakamakon wannan sallah. Finishiyon ne gare shi. Wani wuri sai Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru ko wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan ko fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Allah ya ce kaga harkar giyan nan da tata da kaza da kaza, Allah ya ce kawai kazamta ne, wani aiki ne na shaitan. Allah ya ce in kuna son ku rabota to kawai ku yi watsi da wannan abubuwan, ku ƙaurace musu. Haka wani wuri sai Allah subhanahu wataala yake cewa inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Nan ma Allah subhanahu wataala ya ce shaitan yana son ya haddasa gaba tsakaninku ta hanyar wannan abin da ya shahi caca da giya. Sai Allah subhanahu wataala yake ci kuma wa yusaddukum an zikrillah, sannan ya karkatar da ku, ya hana ku ambatan Allah subhanahu wataala, wa anis salat, dan kuma ya hana ku sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahuna, shin yanzu kun bar shan giya? Yanzu kun bari? A to kaga wannan ayoyin baki ɗayan su kawai Allah bai ce ba ƙarar giya haramun ce, Zai ce kun bari, zai ce dai ga illolinta a ƙaurace in ana so a rabauta. Misali, to yanzu sannan zaka samu akwai wasu ayoyi cikin Alƙur'ani wanda suke halittar da shan giya. Shi yasa irin wannan bayanin wani ne kuma yanzu sai ya dace ce ga an ce shan giya ta halitta ko? Wani wuri mai Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukhara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku yi mi? A? Kar ku je sallah kuna halin maye, ku bari har sai kun san me kuke cewa. To yanzu wannan aya tana tabbatar da shan giya, ba a ce haramun ba ne ba, amma dai lokacin da za a sallah ka a sha. To wannan yana nuna mana larurori ne wanda suke nuna in dai zaka addini dole sai ka komo ka bi shiryan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wane ne ran ya muna sallar su daga ruku'i zaka ga sai su wuce ko ba su dagowa. Saboda mi Qur'ani ya ce ai ruku'i amma bai ce a dago daga ruku'i ba. To sallan ma wa ya ce ma ai wannan sallah lokaci kaza, ai wannan lokaci kaza? Sannan in mutum ya mutu ya za ku yi da shi? Qur'ani bai ce ba a zo a gina kabari a sa shi. Qur'ani bai ce a mishi wankan gawa ba. To duka irin masu wannan aƙidu kuma suna nan suna kutsawa, suna arman ɗiyanmu, suna arman ƙannenmu, suna arman kaza, suna arman kaza. Wanda ya kamata hankalinmu ya dawo gare mu. Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrinsu. To kun ga sai malam ya ce su'al tambaya, hallil mu'minuna yarawna Allah yawmal qiyama, shin wai masu imani za su ganin Allah subhanahu wataala ranar tashi alƙiyama? Malam ya ce jawab amsa, na'am, almu'minuna yarawna Allah yawmal qiyama, tabbas masu imani za su ganin Allah subhanahu wataala ranar tashin alƙiyama. Ai wanda muka karanta bayan malam ya ce hal yurallahu fid dunya, shin za a iya ganin Allah a duniya? Malam ya ce Allahu la yura fid dunya, ba a ganin Allah a duniya ko? Shine muka koro bayani na ayoyi da hadisai. Nan kuma malam ya ce to wai shin su masu imani suna iya ganin Allah subhanahu wata'ala a ranar lahira? Malam ya ce eh, tabbas masu imani za su iya ganin Allah subhanahu wata'ala ranar lahira. Wanda a wancan bayanin ma dalilan da muka karanta kaɗai zaka ga suna nuna cewa masu imani za su iya ganin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya datar da mu. Wanda na daga cikin dalilai kurkusa akwai aya cikin suratul qiyama inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira ko? Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wujuhun yawma idhin nadira. Allah ya ce kaga wasu huskoki a wannan ranai masu menene, masu haske ne, suna dubawa, suna duba zuwa ga mi ubangijinsu. Wanda wannan malaman tafsiri suka ce wannan aya tana nuna cewa, suka ce ai tushiru hazil aya ila anna wujuhil mu'minina satakunu mushriqatun li ru'yati Allah azza wa jalla yawm al-qiyamah. Lallai wannan aya tana nuna cewa masu imani za a karrama su, za a haskaka musu huska, za a sharrafa su da ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ganin babba girmamawa ce. Kamar yanzu misali a ce wani babba ya zo sai ka je sai ka ce ai har kai ka je ma ka gan shi, ko ba haka nan ba? To wannan girmamawa ce da Allah subhanahu wata'ala zai ma bayin shi wanda suke masu imani. Kar ku manta ita alkiyama za ta kasancewa kashi nawa? A kashi nawa alkiyama za ta kasancewa? Kashi ɗaya ne ko kashi biyu ne ko kashi uku? Ya ladan, zaɓi guda kayan agai.
Na mutane ko na Kaso na mutane.
A? Eh, yadda mutane za su kalkasuwa.
Kashi biyu ne.
Kashi biyu ne. To, aha.
Kuma suna ci uku.
Da ƴan wuta da ƴan aljanna.
Wasu suna ci uku.
Kashi nawa ne? Me dalili?
Da za a wajen bani adam daban suke, wajen jini daban suke, sannan wajen dabbobi.
Aha. RCJ.
Saboda malam, an tashi a ɗaga mai gida biyu na.
Gida biyu ne. Aha.
Da wuta da aljanna.
Da wuta da aljanna. To, mutanen, kalkasuwan mutane. Aina Allah ya ce wujuhun, wasu huskoki, kenan ana maganan mutane misali, a? Da mumune da wanda ba mumune ba.
To mu koma suratul waqi'a. Allah ya ce wa kuntum gashi abu gahili ko ba haka nan ba, kuntum azwajan thalasa, mu za mu kasancewa kishi nawa? Uku. Wa ashabul yamin wa ashabul shimal, sai suwa wasabiquna sabiquna. Allah sa mu daga cikin su. Ladan ka ba ka san wa'annan, shi yasa baka kawo su ba, koko kana musu bakin ciki. Akwai ashabul yamin, su ne wanda za a ba littahi amin a hannun dama ko, wanda Allah subhanahu wataala ya ce wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Sai wanda za a ba littahi a hannun dama. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam a'a. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani a'a. A ita waccan wanda ya ce ya ƙuli ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya, haka nan ne. Wa amma man utiya kitabahu bi shimali ya ƙuli ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ko, sai Allah ya ce to wa amma man utiya kitabahu wara a zahari. Muna fahimta? To ya ne abu yake? Na an ce wara a zahari, wanda aka ba littafi ta baya. Ladan.
Kene da waɗanda wanda aka ce sabon da waɗanda sun ka samu.
Su ne za a ba littafi ta baya. To Allah saka aba mun ta baya. Jika jo an cewa amma man utiya kitabahu wara a zahari fa sawfa yad'u thubura wa yasla
Na wura.
Na kirki ma. Wa amma man utiya kitabahu wara a zahari, ka san alkiyama Allah ya ce wa idza sufi nushirat, za a watsa takardu ne, sai dai takarda ta zo ta mallake ma ga hannu, baka isa ka hidda ta ba. To ka san ko akwai ƴan cuwa-cuwa, wai su sai su yi tunanin to yanzu bari su yi ma hannun hagum haka, ka saki na dama kana jiran takarda ta zo, ko in miƙa za a miƙo ma sai ka miƙa hannun dama. To yanzu sai ka je na cewa Allah ya cewa amma man utiya kitabahu bi shimali, kaga wanda aka ba littafi a hannun hagum, sai ka je na cewa mi yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, a jama'a ni ma samu littafi na ba, wa lam adri ma hisabiya, ni ban ma san wai wani menene sakamako na ba, wata zani ko aljanna. Sai Allah ya ce to wa amma man utiya kitabahu wara zahari, me ya bayan ka? Hannunka, hiddo hannunka na baya, kana hiddowa sai ka ga takarda, sai ka ce mi wara zahari fa sawfa yad'u, sai ya ce ya shiga uku ya lalace. Wai har alkiyama mala akwai wanda sai sun gwada yaudara. A to sai Allah ya ce wasabiquna sabiquna, akwai ƴan gaba gaba, Allah sa mu daga cikin su, su wannan ba hisabi za su shiga aljanna. Allah ya ce kaga wa'annan ula'ikal muqarrabuna, Allah ya ce wa'annan su ne makusantana. Ai in aka baka littafi a hannun dama za a ma hisabi, amma ne za a ma hisabin ne mai sauƙi. To shi kuma wancan wanda ba wanda shi su ba littafi fa, kawai za a ce ku ta aljanna ne. Ko a duniya nan duk wanda zai shigowa da kaya ana tsaye da a yi bincike a ce kai in ka zo ko wucewa kake yi, ai akwai daɗi, za ka rinƙa jin kai an karrama ka ne, an mutunta ka, ko ba haka nan ba? Ko kamu ake a kama wanga kana zawa a ce kai wuce, sai ka ji na cewa shi na wasa ne, ko ba haka nan ba? To Allah ya ce wannan su ba asabiquna sabiquna, Allah ya ce ula'ikal muqarrabuna fi jannatin na'im, sullatun min al-awwalin wa qalilun, kaje su. Allah ya ce suna da yawa a cikin mutanen da suka gabace mu, amma suna da karamci a cikin mutanen baya. To Allah ya samu daga cikin su. To ka gani yadda alkiyama za ta kasancewa, za mu kasancewa gidaje uku kenan ko? To shine Allah ya ce kaga wanda huskokinsu suke da haske, ai shine hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba, da kuma wujuhun yawma idhin na'ima li sa'yiha radiya. Akwai huskoki wanda suke cikin ni'ima a wannan rana, su ne wa'annan huskokin. To su ne Allah subhanahu wa ta'ala zai karramawa, zai azurta su da ganin shi. Sai aya ta cikin suratul Yunus inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Ai kaga wanda suka kyautata, Allah ya ce za mu kyautata musu, shine mu ba su mi aljanna. Allah ya ce wa ziyada, ai hadda ƙari. Maluman tafsiri suka ce ƙarin nan shine ai anna ziyada, ya ce ta ani annazu ila wajhillahi ta'ala. Su Imamun Nawawi da sauransu suka ce ai wannan ƙarin da Allah ya ce shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Ganin Allah ƙari. Yanzu misali ka tafi kasuwa ka siyo wani abu, bayan ka siyo sai aka ce ma amshi wannan gyara ne aka ma, kana jin daɗi, zaka jin gyaran nan ka yi jin daɗin shi kan abin da ka siyo ko? Ko ba haka nan ba? Sai ka rinƙa jin daɗi kana wallahi har da gyara aka mini, kai kuma ka mance ka yi wani abu ne ko? Kaga ƙalubalen masu cewa aljanna ta masu rabo ce, duk wanda ka jina cewa aljanna ta mai rabo ce, ina tsoron shi bai da rabanta. Ba ta mai rabo ba ce ba, aljanna ta masu aiki ne, jaza'an bima kanu ya amalun. Kai sai ka buɗe baki ka yi ta kwalala dan ya biyo sanyi ya kira sallah diya ta da mutane da kwana, ka ce ta mai rabo ce. Ka kwan kana kallon seri wani ya kai yana karatun Qur'ani ka ce ta mai rabo ce. Ai babu hikima ciki. Shi yasa zaka ga suna shiga sai Allah ya ce aminci ya tabbata gare ku, wannan shine sakamakon aikin da kuka yi. Wani wuri kuma Allah subhanahu wataala ya ce musu me? Inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'ayukum, wannan shine sakamakon ku, aikin da kuka yi kuma Allah yana maraba da shi. To wanda bai aiki ba shi ya ce ta mai rabo ce. Wannan wahayin shedan ne, kawai wani ya ruɗe ka. Inda aljanna ta mai rabo ce ba ta wanda Allah ya zaɓa ba ce da aiki. A ai da ma babu manuha na turo annabawa, sai a ce ku zamna kawai zan zaɓi masu rabai in ba su, ba sai an yi ta wahalar wa'azi da sallah da kaza ba ko ko. A tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shi wancan amal in mayaki balle ahsanu amala, ya saki baki ya ce ta mai rabuci. Kenan uwa duk mai sa aljanna sai ya tashi yayi aiki. Aljanna aiki ake tukuru. Sahabbai sun kasance suna rigai-rigai wurin samun aljanna. Duk abin da aka ce na neman aljanna ne, to ka yarda a barka baya, kai iya ƙoƙarinka kaga kai ma an ɗan dama da kai koyaya. Muna fahimta ko? Sahabbai sun sayi aljanna da kuɗin su, haka nan ne. Dan me yasa ba su yi saki baki ba suka ce aljanna ta mai rabo ce sai kai? Hmm? Kakka yarda wani ya gigita ma tunani da cewa aljanna ta mai rabo ce, ya hana ka yi sallar da kake guda biyar ka bari. Sai da Allah zo mu ci gaba da shagalin mu, sai kaga in Allah ya so ka da alheri, in ka zo mutuwa sai ka cika da imani ko? To ai ko ka zo mutuwa aiki ne kai kamanci, ko ba haka nan ba ne ba? Sai da kai imani, yin imani haka ne aiki ne. To kuma wa ya gaya ma kai in ka zo mutuwa ka samu wannan? Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wanda a gulguje akwai hadisai na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda mun karanta wancan satin. Akwai hadisin Bukhari da Muslim wanda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innakum satarawna rabbakum, lallai ku masu imani za ku ga Ubangijinku. Yace kama tarawna al-qamara lailatul badr, kamar yadda kuke kallon wata ami a fararen dararraki, wata zai hito ba. Annabi ya ce ba wani turereniya da za ku yi wurin ganin Allah, duk mai imani zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka akwai hadisin Suhaib wanda Imam Muslim ya rawaito yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah ya ce idza dakhala ahlul jannata jannata, idan ɗan aljanna suka shiga aljanna, yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da ɗan aljanna turiduna shay'an, a kuna son wani abu, azidukum, in ƙara muku, fa yaquluna, sai su ce alam tabyad da wujuhana, ya Allah ba a karrama huskokin ba, ba a haskaka huskokin mu ba. Sai Allah ya ce alam tadkhulna jannata, shin ba ku shiga aljanna ba? A Yace watan jana minan nar, kuma ba a kuɓutar da ku daga wuta ba. A kun gane? Allah ya ce kuna son wani abu, sai Allah huskokin mu har yanzu da Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira ko ila rabbiha na sai to Ubangiji, sai Allah ya ce ba ku samu aljanna ba kuma ba a kuɓutar da ku da wuta ba. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce fayakshiful hijab, sai Allah ya buɗe hijabi. A fama a'tu shay'an ahabbu ilaihim min nazar ila rabbihim azza wa jalla, sai Allah ya azurta su da wannan kyauta wadda ta hi kowace kyauta, shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta, kaga wannan hadisin Musulmi wanda yake nuna lallai masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da suka shiga aljanna. Wanda wannan abu ne wanda Ahlus sunna baki ɗaya sun haɗu kan shi. Kamar yadda Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin sharhin da yawa Muslim sai yake cewa ru'yatullahi ta'ala thabitatun, ya ce kun ga ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce thabitatun abu ne tabbatacce bin nususul kitabu wa sunna, da nassoshi na alqur'ani da sunna, wa ijma'us sahaba, ay wa ijma'u sahaba, da ijma'i na sahabban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ahli sunna, da kuma ijma'i na ahli sunna baki ɗaya sun yarda cewa masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Babban malami Imam Nawawi yana kore mu'tazilawa da suke cewa ai ba a ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar lahira, suna kore wasu sufofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Imam Ibn Kasir rahimahullahu yake cewa a cikin tafsirin shi ya zo a wannan aya ta suratul qiyama inda ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira, ya ce hazihi al-aya, ya ce kun ga wannan aya dalilun, dalili ne ala anna al-mu'minuna yarawna Allah azza wa jalla yawmal qiyama, dalili ne akan masu imani za su ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alƙiyama. Yace wahiya a'zamu ni'ima, Allahu akbar, ya ce wannan ita ce ni'ima mahi girma yukrimullahu biha aljanna, da Allah zai karrama ya aljanna da ita. Ya Allah ka karrama mu da ita. Ni'ima da Allah zai karrama ɗan aljanna, kaji aljannan ma Allah ya karrama ka, karamcin da yake kowane karamci shine ka gan shi. Hmm? To kaga wannan abubuwa ne wanda suke da alaka da aqida, kore su zai saka hita daga musulunci, saboda kaga ayar Qur'ani ta tabbatar, hadisi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar. Kamar yadda nace yan uwa, wannan shine ijma'i, shine abin da sahabbai baki ɗaya da Ahlus sunnati wal jama'a suke akan shi, ba su yi saɓani ba kan wannan, kan cewa masu imani za su ga Allah. Amma inda ke da kai matsala shine a duniya sun haɗu cewa a duniya ba wani ɗan iska da zai ga Allah. Duk wanda ya ce ya ga Allah to ya ga wani shaiɗani ne kawai. Muna fahimta, ganin Allah ba zai yi ba a duniya, kamar yadda Allah ya ce la tudrikul absar, idanuwa ba za su riska ganin shi ba. Kamar yadda Imam Al-Ghazali yake cewa wai ta yaya in hankali ya kasa riska Allah, ha ya ce kwatance an kasa yi, ya ce to wai ta yaya ne a ce ido kuma zai gani? Shine hana ba da misali da cewa duk abin da hankalinka ya kasa ɗauka ba lalle ba idan ka ya gan shi ya tsaya, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu kai ɗauka abin da baka yi tunani ka gan shi ba, kana ganin shi sai ka shiga wani irin mamaki wanda kamar hankalinka ya gushe. Haka nan ne, kana juya kusan ka sai ka ga cani, sai ka ce inna lillahi wa inna, ko ba haka nan ba? Sai ai ba kai tunana haka ba, ko ba haka nan ba ne ba? Yana yiwa ma wasu da gudu za su yi ta. A to haka nan ne kenan. Abin ya ce duk a ya ce abin da hankali ya kasa riska, hankali yana gaba da ido. Hankali zai rinka auna ma wasu abubuwa wanda ido bai gani ba. Haka nan ne ko ba haka nan ba? Zai rinka ce ma kaga yanzu kamar aka yi kaza, idan ka bai ga abin ba, amma hankali zai rinka kwatanta ma wannan abubuwan. To ta ya za a yi abin da hankali ya kasa kuma a ce ido zai gan shi? Koko abin da hankalin wai shi da yake gaba da idan. To da Allah ya yi ka makaho da ayi ka mahaukaci, wani ne mai dama? To ka gani koko.
Ba akwai sauƙi. Akwai sauƙi. A zaɓi ko obligatoire? Kaji ko?
Makaho ya yi.
Makaho yayi. Yau ba ku so wani abu ba. Kaga makaho ko? Akwai me ake cewa babban malami Bin Baz makaho ne.
Ni ma malam na tsana da wani shi ma ana ba shi Qur'ani.
Wa?
Wani na tsana da shi ma.
A okay, makaho ne ai kaga wannan makaho ne wanda yake mai gani tunda yana da ilimi, ko ba haka nan ba? Duk in ya zama nan sai ya karanta da mu da muke da idanuwan gwaro-gwaro. Wani ma za ka ga idanuwan kamar har da ƙari gare shi. Amma kai ta nuna mishi baki bai gani. Har da hori ka haɗa mishi duka bai gani. Kaga wannan ai kwanda makahon da shi. Shine aka tambaye dangance da wannan rishin ganin. Gashi makaho mi zai ciwa ce shi sai ya ce ma Allah alhamdulillah. Ake ce baka ganin ka ce alhamdulillah, ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce kaga ranar lahira in ana ma masu idanu tambaya mu muna da kuti. Ko sai kaga wallahi da ma makaho aka yi ka. Haba to dan Allah ka kalli abubuwan da kake gani. Akwai matsala. Koko wani abin shi ɗan zai tursasa ma sai ka gani, ya ce shi sai ce alhamdulillah. Ya ce shi da zai roƙi wani abu ya gani a duniya, ya akwai wani abu da yake so a buɗe mai ya gani, ya ce da Ka'aba ce, ya taɓa ya shiga ciki amma bai san ya take ba. Da zai ya gani kawai yana gani a liƙe shi kenan. Kaga yanzu ranar lahira daga an zo ana mana tambayoyi da mi da mi ka gani, shi zai koma da kote makaho ka huta, ko ba haka nan ba ne ba? Kai kuma ladan duk sai ka koro bayani. Ganin ma ai ba gani guda ba, kular iri iri, ko ba haka nan ba? Wani ganin dogo kake yi. Hada zume ake yi. Ka gani ko wani iko Allah. To da makaho da kurma wani ne mai dama kuma?
Mai dama.
Da ayyuka makaho da ayyuka kurma.
Amma ai mutum makaho malam.
A ku saurara, wane ne ya ce kwanna makaho? Me yasa?
Saboda ko cikin malamai malam akwai makahi, amma kun taɓa yin malam kurma?
To.
Kuma ko cikin alƙur'ani ai Inna sama aka ce wala absar ko sai an kira ni.
To wane ne ya ce kwanda kurma? Wanda ya ce kwanda kurma.
Kira ta gani.
A? Wanda ya ce kwanda kurma. Ai wannan hatta malumai sun tattauna dangance da ni'imar ji da ni'imar gani wacce ke gaba. Sai suka ce ai ni'imar ji tana gaba. Ce kamar ya ni'imar ji tana gaba, suka ce kaga ji zaka iya jin sauti kaza ka ji kaza ka ji kaza ka ji kaza. Suka ce to ai ido ma haka nan ne. Zaka iya kallon akwai kular kaza, akwai kular kaza, akwai kular kaza. Suka ce to me ji duk inda aka yi magana ta baya ne ko ta gaba ne ko ta ina ko ta ina ko ta ina zai ji. Shi kuma gani baka gani sai abin da ke gaban ka, ko zai ka ga abin da ke bayan ka. A haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Shine malam Bahaushe ce Allah kaɗai ya san karatun kurma. Ka ji karatun kurma Allah kaɗai ya san shi. Sai kuma malamin shi da ke koya mishi ko shi zai iya gane yayi daidai ko kuma yayi kuskure, amma sun rajaha cewa ni'imar ji tana gaba da ni'imar gani. Kaga shi makaho ya huta, sai dai a wanke a kame, bai san wace kala bace ba, babu ruwan shi. Ko ba haka nan ba? To amma malam ai ko zama ina kallon kwanda zama da makaho da zama da kurma, kai ta ihu bai ji ba. Jama'a kawo agaji, yana kusa ka bai sabi kake cewa ba. Ko ba haka nan ba? Shi sai dai ta tambaye ka mi mi, amma in kwana ne yake kayan mugu abu. A kawo a habawa, amma in makahon ne fa za ka ga ba ga makaho ba mai kiran sallah, ko ba haka nan ba? To Allah ya datar da mu. To kun ga babu shakka masu imani za su ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama.
Wanda wannan shine aqida na Ahlus sunna wal jama'a baki ɗaya. Muna roƙo Allah ya samu daga cikin wannan bayin nashi wanda zai azurtawa da wannan ni'ima. Sai malam ya ce su'al, tambaya, hallil man nabiyika, wane ne annabinka? Yace jawaba, amsa, nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace annabi na shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hmm? Kenan ka kumanta mun tan karanta aina Allah, ina Allah yake. Yace Allahu fi sama, Allah yana sama, mustawiyana alal arshi, ya daidaita akal arshi. Yace su'al, hal yura Allahu fi dunya, shin ana ganin Allah a duniya? Yace jawab, Allahu la yura fi dunya, ba a ganin Allah a duniya. Yace su'al, halil mu'minuna yarawna Allah yawmal qiyamah, shin ko masu imani za su ganin Allah? Yace na'am, al mu'minuna yarawna Allah yawmal qiyamah, masu imani za su ga Allah subhanahu wataala a ranar tashin alƙiyama. Sai ya ida magana Allah ko yanzu ai da an gama magana Allah nan mun an ce man khalaqaka, wa ya halicce ka, a limaza khalaqaka Allah, dan mi to Allah ya halicce ka, kaifa ta Abdullah, ta ya zaka bauta ma Allah, to menene ma'anar la ilaha illallah, ina ma Allah yake, ana ganin Allah duniya, ana ganin shi a lahira. To duk an ida wannan, yanzu sai a komo kanwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Hmm? Yace dan Amina baban kowa. Haka ya ce Mamman ka ishe mu, ka ishe baban kowa. Yace kai ka girma maka, baka bugun ɗan kowa. Yace abadan baka yin farar jama'a ta yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tar. Yace kyauta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wane iska ko gulbi, ko iska bai kyauta annan Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma yanzu hannunmu kamkam yake, ko ba haka nan ba? Kuma mu ne Ahlus sunna ko? Kaji ladan sai gyara murya, sai dai ya kira sallah ba. Amma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haba, za mu zo mu ji rahamar shi ga dabbobi, ga tsuntsaye, ga ƙasa, komi manzo Allah sai da ya zama rahama gare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala ya ce to man nabiyika, wane ne annabinka? Wanda ya kamata duk musulmi ya tambaye kanshi, wai waye manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? Me na sani game da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ni dai ana cewa musulmi ne ko? Ka san nasabarka, ka san waye babanka, har kakanka ka sani. To manzo Allah ya kamata ka sani sama ga wa'annan. Ko wani in ka ji na ba da tarihin gidansu, mu famun mu su suka fara kaza, su aka yi kaza, su aka yi, kuma shi ma musulmi ne. Da zaka ce to waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce to ai an ce dai balarabe ne ko? Eh, an ce balarabe ne. An ce kuma ni dan Makka ne ko dan Madina? Shi ka yanzu tambaya ma yake, Makka ne annabi yake ko Madina? Wani zaka tambaye shi sunayen yan balo kaf ya sani, sunayen mawaka, sabon film, sabon seri, sabuwar waƙa, duk ya sani, amma waye manzo Allah bai sani ba. Ko ba haka nan ba ne ba? Ya kamata ka san manzo Allah sama ga kanka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi manzon Allah, Allah ya ce annabi aulal bil mu'minina min anfusihim. Manzon Allah shi yahi cancanta saman kan masu imani ma ga kawunansu. Shi yasa zaka ji sahabbai abu kaɗan sai su ce bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ya manzo Allah na sadaukar da mamata da babana akan ka. Ba wai kanka ba, uwayenka wanda suka haihe ka, manzo Allah yana gaba da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uwaye wanda suka haihe ka, manzo Allah ya yau da mamaka za ta ce ta raba gari da manzo Allah, kai ma ka raba gari da ita. Iyaka dai a duniya zaka kyautatawa, da babanka zai ce ya raba gari da manzo Allah, wallahi kai ma ka raba gari da shi. Babu kai babu shi. Iyaka dai a duniya shi uba ne za a bin shi, amma dai tun da ya saba manzo Allah to babu mu babu shi. Ai ga su musu abu ko? A ga irin sahabbai irin su Sumayya, irin akwai sahabbai wanda suka zaɓi su bar duk wani abu da suka mallaka a duniya saboda su je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce in yana tare da manzon Allah sai ya shiga gaba ya shiga baya lahiya, ya ce za a iya kawo mahari ta baya sai in ga kwanda in rasa rayuwa ta kai ka rayu. Ina macen nan An kashe mata ɗiya biyu ko uku wurin yaƙi. An kashe na farko, aka zo aka bata labari ai ɗanki ya mutu. Ta ce ya labarin manzan Allah? Aka zo aka ce ai nabin ma ya mutu. Ta ce wai ya labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ce ai wancan ma ya mutu. Ta ce ya labarin manzan Allah? Aka ce yana raye. Ta ce to ai kowa ma ya mutu inda manzan Allah na raye sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ko Allah ya ce kuma azizun alaihi ma anittu. Kaga da manzan Allah na raye, a ba kai ba sesiyon. Haba, ta ina manzo Allah na rayi sallallahu alaihi wasallam, ai duk wata matsala zaka ga zai shiga ne sai ya ma maganinta. Manzo Allah bai son ya ga al'ummar shi ta shiga matsala. Kalli Julaibiba, annabi ya ce mai ya magana armi, ya ce Rasulullahi zai armi na? Annabi ya zabi wata rangaɗe yarinya ce ka je ka ce ni na turo ka a baka. A ina wanda ya shiga matsala ya sadu da matar shi a cikin azumi, ƙarshe ya zo yana neman kafara, bai da ran da zai intawa, bai iya azumin 60, kuma bai da abin da zai ciyar da miskinin. Annabi ya ce ka je wurin wakilin garinku, ka je ka ce ni na ce a baka zakka. Kuna ji, zakkar da masu kuɗi suka ba da a baka, ka je ka ci da kai da matanka da ɗiyanka, kafara ce. Da ya je ya kwala ihu ya ce malaman ƙauye kun cuta mana, na je wurin manzo Allah na samu sauƙi, kuma ya ce a bani dukiyar ku in ci, shine kafarar laifina da na yi. Ka ji sauƙi malam, kai laifi a ce kafarar laifin kuma a baka dukiya ka ci. Kalla haulat qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ce tabbas Haulatu mace ce wadda ta tsuha ta kwan biyu kuma mijinta ya yi zihari, shine ce har in ya sadu da ita kamar ya sadu da uwar shi, ya haramta ma kanshi ita. Ta zo ta kawo manzo Allah kuka, ya manzo Allah gashi duk na aihe diyan kuma yanzu gashi ya ce wai ya haramtar da ni, manzon Allah ya zani. Aisha ta ce ina jin muryar macen nan tana kama manzo Allah kukanta. Ta jira Allah ya sabkar da wahayi, shine Allah ya sabkar da cewa ya ji maganarta. Qad sami Allah, tabbas haƙiƙa Allah ya ji ƙaular lati, maganar wannan matan, tujadiluka fi zawjiha, tana shigar da ƙarar mijinta a wurinka, wa tashtaki ila Allah, kuma tana kai kukanta zuwa ga Allah, wallahu yasma, tabbas Allah ya ji kukan nan nata kuma ga maganinta. Kadiba da ta zo ta ce to za ta da Allah ya sabkar da wanda suka yi wallazuna zahiruna minkum min nisa'in ko so intami fatahariru raqaba ko bayan shi sai Allah ya ce aw ta'amu 60 miskina ko su ciyar da mutum 60. Ta hiddona ta manzan Allah ya ƙara mata cikin nashi ya ce ta ji ta yi kafara ta zauna da mijinta. Da mutumin da ya zo ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya Rasulullah, ni fa Allah ya mini ƙarfin sha'awa, ko da azumi ya zo na ce matata da rana ma na haramta ta har sai azumi ya wuce. Ya ce kawai ranar nan cikin dare sai na abuka mata. Shi ma ziharin ne da matar shi. Sai annabi ya ce ko da ya zo cewa yake halaktu na hallaka na hallaka, annabi ya ce dan me kake kira mu kanka hallaka? Ka gani ko in dai manzo Allah na raye sai ka zauna ya Rasulullah babu kayan miya gida. Annabi ya ce to ga na wata guda ko ga na shekara guda, in sun kare ka zo. Shine ya ce in ya tuno ka baya barin sai ka zo. In dai manzo Allah ya tuno kana da buƙata wallahi bai barin sai ka zo. Shi zai zuwa ya kai ma mu kuma yanzu zan baka ma sai ma na zo, ko ba haka nan ba ne ba. In ma ya baka ya ga baka girmama shi ba, ce ba da ba ne ba, nan na mishi kaza nan na mai kaza.
Ya tashi ko kado.
Ko hin wai jiwa hin wannan na baka ko ka ce mun ka gode. Ko ba haka nan ba. Yace in ka zo wurin shi kuma bai faɗin sai jibi. Baka zuwa wurin manzo Allah ya ce ta yi habban da gobe, a ina zamna yanzu mahita ta zo. Ba ga macen nan ba, ai yanzu mahitar ta zo. Ko ba haka nan ba. Yace ya halaka, annabi ce bari kira makanka halaka. Manzon Allah na cikin ku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mi ya faru ya gai? Annabi ya ce wannan shine abin da ya faru. Ya ce to zaka iya in ta ba. Ya ce ya rasulullah, ai duk duniya bayan kaina ban mallaki kowa ba.
Ya ce to za ka yi azumi 60? Ya ce manzo Allah 30 ne ya ja wannan matsala, kai kana magana a yi 60. Ka ga rahama na manzo Allah. Da mu ne sai a ce a'a, abin da aya ne ta ce kawai, in ka yi kai, in ko ba ka yi dan uban ga sani. Ko ba haka nan ba? Amma manzo Allah da yake mi harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri ne gare mu. Sai ce za ka iya ciyar da mutum 60? Ya ce ya Rasulullah, abincin gidana ma kullum sai na nema, banda abinci da zan ciyar da mutum 60. Annabi ya ce zamna. Sai aka kama annabi sallam wani sa'i guda na dabino. Ko da aka kawo mishi, annabi ya ce ina mutum? Ya ce ya Rasulullah gani. Annabi ya ce amsa ka je ka ciyar da mutum 60. Ya ce ya Rasulullah, to a nan garin kuma wane ne ya hini buƙata wannan abu? Annabi ya ce ka je ka ci kai da matarka da ɗiyanka, shine ka fara zunubinka. Kalli yadda yake son mu, kalli yadda yake tausayin mu. Shine har zai ce ma kaza haramun ne saboda kai ɓata gari ne, ka je ka faɗa cikin wannan abin. Haka ce ma mutum manzo Allah sai ce to amma ai ka san mi? A Abdullahi bin Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kan wanda ya kuskura ya hana mata, in matarka ta ce ko ɗiyarka ta ce za ta zuwa masallaci, annabi ya ce kaka hana ta. Kawai da ya ɗaga baki sai ya ce haba baba, yadda zamanin nan ya lalace mata suna hita irin hita wadda ba ta musulunci ba, ai za mu hana su. Ya ce kai in ce ma manzo Allah ya ce ka ce ai na ba ni ba kai ha abada, ce ɗaki guda ba zai gida guda mu zama ni da kai, ce ai ba yiwa. Ya ce kuma na yanke ma magana ha abada. Kadiba ha ɗan shi na cikin shi ya ce ya tahi ba shi ba shi, kuma haɗan cewa zai hana saboda wai abin da yake kallo na zamani. Ya ce tahi ba nuri, ya ce gida guda ba zai ɗauka mu bani da kai, in dai zan in ce manzo Allah ya ce ka ce kai za ka ce ha ina. A kadiba ha ɗan shi. To suna da kausasawa game da abin da ya shahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Ba tausayi ba rahama tsakaninsu ga wanda bai da imani, amma suna son junansu kuma suna taimakon junansu. To za mu ji waye ake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko dai, to ina kamar lokaci ne yayi koko ayi minti 10 da fara.
Oh, 47.
Da abin da na so in yi magana shine tarihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a taƙaice. Na farko aihuwar shi, sannan na biyu rayuwar shi kahin annabta, sannan kuma na uku da za mu magana kan shi shine harkon annabci, ya annabci ya harama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na huɗu shine rayuwar annabi a Makka, irin wahala da gwagwarmaya da manzon Allah yayi a Makka da addini ya tsaya. Sannan na biyar hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a Madina. Na shida yaƙe-yaƙen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na bakwai shine mi faɗaɗa da'awa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda ya faɗaɗa a cikin garuruwan wanda ba Makka da Madina ba. Sai kuma mi abu na bakwai shine rasuwar annabi. Na takwas shine mi rasuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa annabi ce duk in ka tuno da baƙin ciki ya dame ka a rayuwa, ce to ka tuna baƙin cikin rasa ni mana. Duk bala'in da ka shiga, duk abin da ka rasa, ka yi examen baka samu ba, ka samu kuɗi sun haɗi, ka yadda salula an sace ma sallah, to ka tana rashin manzan Allah, ai duk yahi wannan abubuwan gare ka. Ko ba haka nan ba ne ba? Mammaka ta mutu, kana ta baƙin ciki, kana ta kumburi, ko ba haka nan ba? Ba an ce kaka shiga damuwa ba na rasa uwa ko babanka, to ka tuna ya take da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kaki in yayi sahabbai ba su bari ya kai ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Ha? Sannan kuma Abin da za mu cika shewa da shi na ƙarshe bayan wannan shine kyawawan halaye, rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga mutane da kuma wanda suke ba mutane ba. Wanda in lokaci ya isa za mu ɗan taɓa koda a gurguje. Na farko bari mu ɗan yi bayani a gurguje koya. An aihi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wani gari? A Makka. Ko a wani shekara? Shekarar giwa ko shine amul fil ko? Wanda ana auna shi da miladiya shine dubu miladiya shine 570, 570 miladiya. Yanzu ba muna 2025 ba. To an aihi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam miladiya 570 a garin mi? A garin Makka. Wane ne baban shi? Shine Abdullahi bin Abdul Muttalib. Baban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rasu tun annabi na cikin ciki, bai gan shi ba. Sannan kuma mahaihiyar shi ita ce wa Aminatu bintu Wahab. Ita kuma ta rasu annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗan shekara nawa? 6. Wanda da za ta mutuwa mi ta ce mishi? Kallon shi ta yi ta ce mishi mi? Kun rajulan, ka zama namiji. A? Haji ko kawai ka zama namiji, abin da ta ce ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga bayan wannan ne sai kakan shi wa Abdul Muttalib ya ɗauki nauyin ɗawainiyar shi, ya ci gaba da zama da annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To kaga a nan ba a yi bayanin wace rana ba ko? To hadisi ya tabbata annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce a aihe shi wace rana? Ranar Litinin. Shine ranar Landi aka yi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dangance da wani jur ne shine abin da aka yi ta kai komo a cikin shi. Ba wani bayani wanda yake ingantacce tankaɗaɗɗe gyararre wanda ya ce ga dat in da aka yi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma shekara akwai. Shi yasa Allah ji kan Mala Albani ce duk wanda ya ce a yi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 12 ga watan Rabi'a Awwal, ya ce wallahi in ka mutu aka wuta zaka ka tuba, ƙarya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kuma ai shine abin da ake ta koya mana ko? Wali nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi Makkatil Mukarramah yawm al-ithnain Thani ashara min Rabi'a Awwal amul fil ko? To abin da ya tabbata amul fil inda kuma yawmul ithnain. Amma 12 ka karanta littattafan tarihi zaka gani ya bambanta. Wasu su ce sha kaza, wasu su ce 20 da wani abu, wasu su ce 11. Kenan abin da ya tabbata shine ranar Landi da kuma mi da kuma shekarar giwa, kamar yadda yayi bayani da kanshi. Yace ranar Landi ne aka haife shi. Kenan kaga in ranar Landi ta zo, shi yasa ake azumin Landi jeudi, ko ba haka nan ba? Jeudi kuma ya ce ana daga ayyukan bayi ina zuwa sama. Ranar nan ake ayyukan sati ake ɗaga su su je can wurin Allah subhanahu wataala. Ce to ina sa a haura ayyuka na sama, ina mimi, ina mai azumi. To kaga shi wanda aka haife shi ga lokacin da aka haife shi me ya kasance yana yi? Azumi yake ko? Kenan kaga babu tun mutum ya ce zai yi mi, zai yi maulidi da sunan soyayya annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma wani iko Allah ko sai zamanin landin kuma ya mutu. Shine Malam Anas ya ce to kaga in kayi dariya kuma sai ka hoshe da kuka, ko ba haka nan ba? Abu biyu ne. Ranar suna ka tara mutane ana biki, wataƙila an kunna rediyo sai a hito a ce yaron ya mutu. To ya za a yi? Za a tsaida ko? To kaga kuma shine wannan abin da ake ta kira kan maulidi, zaka ga wani kamar yana kallon kiyayya ce, ba shi ba ne ba. Saboda misa Abubakar sahabbai sun hi kowa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san da yadda muke son shi bai kai yadda su suke son shi ba ko? Saboda sun ba da rayuwarsu dan shi. Mu kuma yanzu nan ba a sani ba sai abin ya zo, ko ba haka nan ba ne ba? Haka kuma ba mu kai ɗiye shi wadda take Fatima ba da sauran ɗiyan shi ko? Amma ba su taɓa yin wannan maulidin ba da sunan soyayya. Kenan kaga in mutum yayi yana yi ne ya saba ma shari'a na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa ɗan uwa, maulidi ba soyayya bace ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma annabi bai karantar da maulidi ba. Duk mai maulidi wallahi yana bin san ran shi ne. Maulidi bai da asali a tarihin musulunci.
Musulunci bai san wani abu mai suna maulidi ba, saboda mi? Babu wani dat wanda yake haƙiƙa shine dat ɗin da aka yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya ce ma ga dat ɗin, a'a, ya ɗauko wani labari ne. Shine malumai suka ce ku diba, da Allah ya shar'anta wani abu a ranar da ya gaya mana, to amma ba a shar'anta ba. Shi yasa zaka ga can da maulidin da wasu lattijawa ne za su zamnawa cikin gida su yi ta kuka, suna tunanin baƙin ciki na rasuwa annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka na aka komo aka zo ana karatu, haka na aka komo aka zo ana tara mutane, haka na aka komo har sai aka ci gaba ana nami na zagaye, ko ba haka nan ba? To ai na zagayen shekarar shi nawa, kuma har yanzu ha maulidi ake, ko ba ku sani ba? Kwanan nan ma jiya ko shekaran jiya ne za a yi wani nan Maraɗi maulidin wani Shehu. Dama an hake ne da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka yi ta yi nasu. Shi yasa zaka ji Alhaji Anisi da wani wakilin Shehu Ibrahim Inyass zai shigowa ya ce da mutane sun san wane ne zai shigowa wannan za a taron maulidin Shehu ne za a yi taron Shehu a nan Nigeria. Ya ce da mutane sun san wane ne zai shigo a Nigeria ko, ya ce wallahi da ba haka ba. Ya ce yanzu yau hilin jirgi yana can cike da aljannu, wurin sa karama babu, saboda su sun san wane ne zai zama. Ce wallahi da yawo sintir ya halitta da shi ya yawo sintir. Suna hihita maulidin su ma saman kan na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu kaga bayan maulidin annabi kwanakin na ayi maulidin Fatima. To haka haka ne fa ake ta tahiya. Shi yasa musulunci zaka ga duk abin da ba addini ba yanzu bayan na Fatima yanzu kaga an komo ana na su Inyasi na su Tijani, kai ma in ka samu kuɗi sai ka ce maulidin ka zaka yi. Shi yasa zaka ga duk wuraren wa'an ga su zaɓi jur inda suke so, su zaɓi watan da suke so, su zaɓi abin da suke so su yi wurin maulidi, saboda mi? Ba addini ba ne ba. Amma in addini ne yanzu ka isa ka tafi Makka ka ce sallah ba irin wannan ba za ka yi, ko Rasha ka je ko America ka je, sallah in dai masallacin musulmi ka shigo irin wannan za ka yi, ko ba haka nan ba? Saboda mi? Ita addini ce manzo Allah ya karantar da ita. Muna fahimta ko? To Allah ya datar da mu. To kun ga a gulguje sai abin da ya shahi mi bayan aihuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai rayuwar shi kafin annabta, wanda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mutum ne mai gaskiya da amana, hamma wanda ba musulmi, hamma wanda suke rayuwa tare da shi suna ce mishi mi al-amin, amintacce, saboda yadda yake da gaskiya da amana. Manzo Allah bai taɓa yin ƙarya ba, wai kafin ya zama annabi. Muna fahimta ko? Shi yasa in kana da manufa, kana son ka zama wani abu a rayuwa ko, kakka yarda a same ka duk cikin wani abu wanda yake shashanci ne. Muna fahimta? In kana son ka zama wani abu a rayuwa, to tun tasawaka kana matashi kakka yarda ka shiga hayaniya. Duk inda ake wani taro na kaɗe-kaɗe da rairaye ka a ganka, ka a ganin ka kana yawo da 'yan mata ko kana hiyar da 'yan mata, duka ba naka ba ne ba, saboda kana da manufa, akwai abin da kake so ka cimma. Ƙarya, cin amana, yaudara ba naka ba ne ba, saboda me? Za a iya zagin ka da wannan abin lokacin da ka kai wani mataki. Ai ko a siyasa ana haka nan ko? Sai siyasa ta zo sai a ɗauko tarihin ka a ce kai tsohon ɗan iska ne, kun tuna yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ko ba haka nan ba? A?
Malam, nan da wani yake karatu labari, wani yana bi kamar shan yana da kamar ko aka san ko sai wata rana ya ce na san dalilin ya kace kai ai tsara yana bi shan.
To ka gani, wai fa ka ga shi wannan wataƙila Allah ya da ƙaton ciki ne ko yake neman sauran tuwo, amma kalla abin ya zama mishi abin gori lokacin da ya hito ya ce yana son wani abu. Ka zama mai kamun kai, kakka zama na wawa, kakka zama na shashasha, baka san me ke hitawa daga bakinka ba, saboda baka san me zaka zama nan gaba ba, ko ba haka nan ba? Shi yasa lokacin da manzon Allah ya zama annabi, Allah ya zaɓe shi ya zama annabi, da ya tara mutanen shi Allah ya ce mishi wa anzar ashiratakal aqrabin, ko da ya tara su ya ce ya ku taron Qurayshawa, ya ku wannan jama'a ta Makka, yanzu in nace muku ga mutane nan za su kawo muku hari a bayan dutsen nan kun yarda? Suka ce to mi zai hana mu yarda, mi zai hana mu yarda? Yace ai ba mu san ka da ƙarya ba. Ka gani, ƙarya kakka taɓa yarda ka yi ƙarya a rayuwarka. Ita ƙarya ko komun ƙaramtatta tana rusa mutum komun girman shi. Sannan kuma duk abin da ka gayi a gaba mutane ba lallai su yarda ba. Yau wane ne shugaban ƙasar Nijar? Tchiani ko? Da Allah yanzu in yayi ƙarya ya daga ya hiso sa ce kai da Allah ba shikenan. Ko kwanaki ya hiso ta in mu wannan, ko ba haka nan ba ne ba?
To ƙarshe wanda to balle daɗa ladan na masallacin na ce wa haba ni kiran sallah ba ina tsoron yana sa ƙarya ciki. Balle wani mutum wanda yake shi ba kowa ba cikin mutane. To kaga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tun kahin annabta sai Allah ya tsara shi, ya kimtsa shi, bai sa ya zama makareci ba ko cin ko mai amana. A'a, yana da aminci, mutumin kirki ne. In ka bashi amana zaka zo ka tarda amanarka a hannun manzo Allah yadda ka damƙa ta. Ko ƙura zai kula ma da ita sama ga yadda kai zaka kula da ita. Saboda mi yadda yake da amana, sannan mi yana da gaskiya a rayuwar shi. Manzo Allah mutum ne mai gaskiya, shi yasa zaka ji Umar ya ce mi as-sadiq al-masduq. Manzo Allah mutum ne mai gaskiya, duk abin da za a kada a kada ayi ko kakka yarda ka dayin ƙarya ko mai jirwa ya ce. In aka wanke jirwayan za a ganka. Ko ba haka nan ba ne ba. Yau menene yake ta wahalar da mu a rayuwa? Ƙarya. Kai baka kai mataki ba, za ka ga wani yanzu misali, bari in ba da misali wanda wasu za su yi ganewa a cikin ku. Yanzu ba ana kawo tuwo ba nan misali na HDM ba. A yanzu za ka ga wani saboda ƙarya an kawo tuwon shi bai kai abin halin da yake da na wannan tuwon ne, ko ba haka nan ba? Amma yanzu saboda zai dora maka shi ƙarya sai ga shi yanzu wannan tuwon ya haƙarin ya ci shi, ya kamata ko da bashi ne ya ci ya ƙara wani abu a sama yadda zai ba da ƙyalƙyali. Kaga wannan ai ƙarya ce, ko ba haka nan ba? Ka tsaya inda Allah ya aje ka kawai. Baka kai kai abu ba kakkai. In ka ce kai ko wallahi asirin ka zai tono. Wani zai ce to wani ba ni kuɗi na wanda na biyo ka bashi, ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yarinya ƙarya ka ce ai kai kaza kai kaza, yanzu ma haka ana magana kaza ana magana kaza. Sai irin ana laya amsar tuwo ne ma hoto. Ya ce ga gogon cawa. Kaga ai da akwai matsala ko? To ana son rayuwa kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi. Baka kai ba shikenan, baka da halin da zaka sa kaya da guga ko ka sa kayanka yadda suke, ka wanke kawai ka sa. Kaka yi ƙarya cikin mutane don a'a ba ta ƙara ma wani abu sai dai ta zubda ma kima. Yau duk wanda kama ƙarya daga ya gano sai a ce kai wane wane maƙaryaci ne, ni ma haɗa ka alaƙa da shi nan yayi ta heso mana ita. Da Allah ina amfani cikin mutane a ce kai maƙaryaci ne. To kaka taɓa yarda ka yi ƙarya, in ma ka yi ka tuba kuma ka ce daga yau insha Allah ƙarya ta yi gabas na yi yamma, saboda za ta rusa ka a rayuwarka. Mutane ba za su ƙara yarda da kai ba saboda mi ka yi ƙarya ko da so guda ne, sai wani ya ce ai ya mini ƙarya. To bakin da kai ƙarya so guda shikenan, kai kullum in ka zo magana yanzu sai an tsaya ana shakka ta tabbata ko bata tabbata ba, haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba. A maluman hadisi bakin da aka kama ka da ƙarya to shikenan fa. Daga a ce a wani hadisin shi da ifi ne, me yasa ya taɓa ƙarya? To ana tsoron ka shigo da wannan ƙarya cikin addini, shi yasa sai a ce an wadatu da naka ba a buƙata. In ka tashi armi ka zo ka bayyana kai wane ne, ka ce ni halin da nake da shi a cikin armina shine kaza, in kun ga na cancanci ku bani ɗiyarku ku bani, ke kin iya zama na ni halina shine kaza shine kaza shine kaza. Kar ka je ka ciwo bashi ko kuma ka yi ta tara kuɗi, ka san in an yi abin nan zuwa gaba ba za ka iya riƙewa kan wannan abin ba don ka burge mutane kawai. Ko ba haka nan ba? Wani za ka ga in ya tashi biki zai ciwo bashi ba don komai ba, wai duk dan ya burge mutane a ce ina bikin wani ai an yi kaza ai hayaniyar banza kake yi, duk sai an ida ciya ebe ma albarka. Ko ba haka nan ba? Amma sai ka diba to jama'a ni fa fi sabilillah dan ƙauye ne, halin da nake da shi ne in muku tuwon masara da miyar kuka. Ko ba haka nan ba? Me zagin kai zage ka. Sai ka je ka ciyo bashi, sai bayan ka ciyo bashin ga ka ga amarya abu buga ma gida ka hito ka kawo kuɗi, kana shiga ka rinka kallanta kana haɗa huska, baka samu kuɗin ba.
Ko ba haka nan ba? Shi yasa ita gaskiya tana da daɗi a rayuwa. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa iyyakum bis-sidq, ina horon ku da yin gaskiya, fa inna sidq yahdi ila albirr. Kun ga gaskiya za ta tsura ka ka hanya wadda take miƙaƙƙiya ce, za ta tsura ka ka hanya wadda take ta rabauta, za ta tsura ka ka hanya wadda take zuwa aljanna. Annabi ya ce iyyakum bil kadhib, amma kun ga ƙarya ina hana ku ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Kun ga ƙarya tana sa mutum ya zama mutunan banza. A ka zama mutunan banza baki ɗaya. Ya ce wa inal fujur yahdi ila nar, ita kuma wannan fajirci ba inda zai kai mutum sai wutar jahannama. Annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana kwatanta ƙarya cikin al'amurkan shi har sai an rubuta shi maƙaryaci ne wurin Allah subhanahu wataala. To bakin da aka rubuta ka maƙaryaci wurin Allah shikenan ka gama. Ka gama. Ana son mu ƙaurace kan mu yarda mu yi ƙarya, duk da za mu ji wasu wurare kaɗan ne ƙarya ta halitta shi ba a babin larura, kuma ba kowace larura ba. Kaga in mutum na ƙarya to za a rubuta shi wurin Allah maƙaryaci. Zaka ga wani tun yana sarmai yake ƙarya, Allah ya jarabe shi har ya tsufa yana ƙarya. Akwai su ko babu su? Zaka ga mutum har da hurhura in ya heso ma ta ƙarya wallahi sai kaji kumiya. Ko ba haka nan ba ne ba? To ya aka ya fara tun yana matashin shi ne ya fara kwatanta ta. Haka annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kwatanta gaskiya har sai an rubuta shi mai gaskiya wurin Allah. Allahu akbar. Allah ka rubuta mu. Sai Allah ya ɗauki wannan gaskiya sai ya tullo, sai Allah ya samu mutane ƙaunarka saboda kai mai gaskiya ne. Duk wanda ya mu'amala da kai zai yabe ka. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu shaida tun kafin annabta. To kai yanzu kaddara kafin annabta annabi ya taɓa ƙarya. Yana yin magana sai a ce ha kun mance, ko ba haka nan ba, ai ya heso ta wancan lokaci aka yi kaza, a'a kun mance an taba kama shi ya ɗauki kayan wani, a'a kun mance ba shi ba aka kama tare da ɗiyar ne, ko ba haka nan ba ne ba. To kun ga duka bai yi wannan ba, shi yasa sai aka rasa ta ina za a suka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya datar da mu. Ina kallon mun ja lokaci sai mu saurara har zuwa sati mai zawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu na rai. Eh, me ake cewa dangance da ranar nan? Kai ne kai mana tambaya dangance da abin da ya shahi hadisin kiran sallah ko na Bilal da Abdullahi ibn Umm Maktum ko? Babu shakka akwai wani zan ce malami da yake karatun na yawo, da ya ji karatun sai ya ce mini lallai wannan wanda ya tambaya shine yake da gaskiya, ni na samu wahami, na yi kuskure. Ya ce yadda ya ce Abdullahi shi ke kira da harko, Bilal shi ke kira a na biyu ko? Sai na ce a'a, Bilal ne ke kira a na harko, Bilal ke kira a na biyu ko? Shi wancan ke kira na harko. Wanda babu shakka na ruɗu da wani abu ne wanda yake wasu suka ce ai ruwaya ce wadda take maƙalubiya. To babu shakka na ƙara bincikawa na ga hadisi ne wanda yake babu ingantacce ne, wanda ya ce ruwaya ce maƙalubiya. Na bincika ban ga wani bayani wanda yake gamsasshe ba, ni na gamsu da shi kan maƙalubancin. Kenan wannan ba wani abu ba ne ba wanda yake dukkan mutum zai iya yin daidai kuma zai iya yin kuskure, ko ba haka nan ba? Kai fatan in an nuna ma kuskure ka amsa. Kaga wannan ni wanda ya gyara mini ma ban san shi ba, ban san shi ba, ban ma taɓa ganin shi ba, amma yana bibiyar karatu ne ya ce wannan wanda ya tambaya wanda yadda ya gaya magana haka nan ne. Sai in ce to ba matsala zan bincika, kuma da na bincika sai na ga haka nan ne, duk da waccan maganar na yi amfani da ita ne haka kawai. Allah ya datar da mu. To in akwai mai tambaya ko wurin da aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu insha Allah.
Kuma dangane da zancen asalatin nan, ai akwai ɗan magana ta nan ba akwai malaman da sun kace manzo Allah ya yi lantin hituwa sallah na ba sai bil ya zo bakin gida kenan da aka sai ya ce as-salatu.
Ladan ina ka ɗauko wannan magana?
Ai shi yasa da ce wasu malamai.
Suwa? A? Su Suleiman koko su a? Wannan kawai kisoshi ne. Kisoshi ne kawai, ba wani labari ba ne ba na gaskiya. Shi yasa na so ka ga yadda su wane ne.
To, ya hukuncin barin ta a cikin kamar kiran sallah kwata kwata ya ga tana iya kawo iskali?
Ban ji ba.
Hukuncin barin ta gaba ɗaya cikin kiran sallah ya ga kawai tana iya kawo abu mai rudani haka.
Barin ta samsam cikin kiran sallah ba daidai ba ne ba. Saboda mi? Da abin da aka ce ga yadda manzo Allah ya karantar ko to yin shi shine daidai. Amma in mutum zai mance ta da kuskure shikenan kawai. Amma da zai barin ta da gangan samsam ya saba ma sunna na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma sunna na manzo Allah shine ayi as-salatu a harkon kiran sallah ba a kiran sallah na biyu ba.
Yau malam, kamar yadda yanzu zamani ko kuma irin duniya yanzu yadda ya dace a yi ya sha bamban da yadda ake yi.
Kamar ya?
Misali kamar ɓangaren salati da farko.
Eh.
Na wanda ba salati da ƙarshe. Misali yanzu azumi na da mutane sun saba ko da yaushe ko da azumi na fada suna yi da sun yi salati sun san lokacin sun sa ma ransu da lokacin tsaidawa ya yi.
Eh.
Yanzu misali
Sai a ɗan yi modifa abin kayan su gane ko shine abin da kake so ka ce. To, ya ce wa yanzu kamar yadda mutane suka saba in sun ji as-salatu to su lokacin nan ne yake daidai gare su su tsaye da ci ko? To yanzu wai ya halitta a ɗauke daga yadda ta tabbata a sunna da a ɗan gyara ma wannan mutanen sam sam.
Kamar ina nufin irin yanzu a zanki yawa
A ɗan yi modifenta har su gane ko a'a.
Misali a zuwa zanki da ƙarshe ba a salati ba.
Abin da ke daidai shine za a yi ƙoƙarin wayan musu da kai ne kawai. Muna fahimta ko? Za a wayan musu da kai ne iyaka su gane. Kuma yanzu kai da kanka akwai lokacin da aka kira a salatu ka ce lada anya ba daga kwana ya tashi ba bai gane ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba. Kawai dai wannan yana nuna yadda musulmi suka ɗan yi sakaci dangance da abin da ya shafi karatun addini da kuma riƙo da wasu maganganu wanda suke ba su da asali.
Amma ƙarshe da ɗan wani misali. Kuma yanzu dangance da bayanin da kun kai da fari, kamar an ce ai shi Bilal shi ke kiran sallah daga baya ko?
A'a, shi Ibn Umm Maktum shi ke kira dai daga baya, shi ke kiran sallah na biyu, Bilal shi yake kiran sallah na farko. Wancan bayanin da muka yi kuskure ne da muka ce Bilal shi ke kira da ta ƙarshe.
To ke a salatu cikin su?
Ibn Makahu, Abdullahi ibn Umm Maktum.
Kamar a salatu da ƙarshe za a yanzu kenan kuma.
Ban ji ba?
Kenan da ƙarshe za a yanzu tun da makaho ke yanzu ko.
Kamar ya?
Kamar yanzu ai shi makaho shi ke kiran sallah daga baya ko? Kuma shi yake a salatu ko?
A wace ma makahu shi ke a salatu? Ita ruwaya hadisi ta ce, ku ci ku sha lokacin da Bilal ke kira, har sai kun ji kiran Abdullahi bin Maktum, shi in kuka ji kiran shi annabi ce lokacin ku tsaida, har tambayan mutane yake yi dan ya hita daga alfijir ya hito. Kaga shi wannan shi ke kira da garanti. Me yasa? Saboda zai har neman tambayan mutane yake misali, ba shi kadai ba.
Shi ne yake zama cikin su wane ne ke sa as-salati?
To ni a salatin nake son ya waki a salatu cikin su.
Kamar ba a salatu ba ne ba ke ba a salatu ki veut dire que a tsaye da abu.
Yawwa.
Ka gane?
Ni ba hira cin abinci ba.
Shi as-salatu ana yin kiranta, ana yin ta ne a kiran sallah na farko.
Shi ne kawai.
Ka gane?
Kuma
Kenan Bilal ke yin ta ko?
a'a, wai shi tambayar da shi kuma da ina gane.
Wai eh.
Kamar ita as-salati kowanne daga cikin su tun lokacin da manzo Allah ya ce a sata dole kenan shi sata. A gane ai ce an kai Bilal ya ce an ka ce ya zo ya manzo Allah sai ya ce ya dace a sata nan.
Aha aha.
To kenan ai kowanne daga cikin su daga baya ya rinka yin kira da as-salati. Ka gane?
Waɗanda kuma da masu ma shiga ga suna da kwamfuta. Kamar nan hirar da kai. Nan hirar da kai. Ai a salatu da kiran sallah guda aka yi ta ko?
Aha. Mhm.
To shin Bilal ke yin ta ko Ibn Ummu Maktum kai ta? Kenan in Bilal ke yin ta, kenan cikin kiran sallah farko an kai ta ko? Kenan in wancan Abdullahi ibn Ummu Maktum kai ta, kenan cikin kiran sallah na biyu yake ta ko?
Mhm.
Kamar shi ne nake so in gane kenan wa ke yin ta.
As-salatu khairun minan nawm. Kenan wanda ya kiran sallah a harko, Bilal shi ke kiran sallah a harko ko? To shi zai yin as-salatu khairun minan nawm ko kuma shi ke as-salatu khairun minan nawm. Ba a kiran sallah na biyu ba ake yin ta. As-salatu khairun minan nawm abin da take nunawa shine sallah ta hi kwana alheri. Ana son lokacin da aka yi kiran sallah wanda ke da iko ya dan tashi ne ya ce wani abu. Ka fahimta? To shi kuma wancan kiran sallah wanda ba a sa as-salatu khairun minan nawm, kiran sallah ne wanda yake farlanta mutum dole sai ya zo.
Shi wancan cewa ke as-salatu khairun minan nawm, ya ku al'ummar musulmi, sallah ta hi kwana alheri. Shi yasa Allah ya bi wasu wanda yake cewa bil ashari hum yastaghfiruna, suna tashi suna neman gafara Allah, suna kaza suna kaza lokacin da aka yi kiran sallar wannan na farko. Ka gane? A yanzu aka ga akwai wanda daga an yi kiran sallah na farko suna tashi su yi wasu bauta, su yi wasu ibada ko. To lokacin da aka yi kiran sallah na biyu, to shi ba ce ma ake as-salatu khairun minan ba, a shi dole ne sai ka zo. Muna fahimta? Ai yanzu ana kiran ka sallah ne kamar sauran salloli. Allah ya sa ka fahimta. Na'am, sai wa?
Malam, har yanzu kenan shi ne ke suna. Kenan ita salatu lokacin ta ke ɓanta da Bilal ne kawai ko?
Ban ji ba?
Kenan ita lokacin Bilal ne kawai.
Bilal ke mi?
As-salatu.
As-salatu khairun minan nawm. Sabida kenan sabida wancan hadisi da ya ce zamanin Annabi sallam kiran sallah ana yin as-salatu harkon kiran sallah.
Na'am.
Kenan wanda ya kira sallah harkon kiran sallah shi zai yin as-salatu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Za mu zo ma mu yi bayani dangance da duka as-salatu khairun minan nawm, wani lokaci ne ya dace a sata, suwa ne suke kallon za a iya sata kaza, za a iya sata kaza, sannan menene wanda yake abu tabbatacce a suna na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hmm? Shi ladan abin da yasa ya ga can mutanenmu na gida su suna yin asalatun su ne a Kuma me ake cewa kamar yadda wane ne hatta maluma hadisi suka ce hatta kiran sallah asalin tarihin sa a salatu khairun minan nawm Bilal ne.
Na'am.
To shi kuma Bilal ai shi ke kiran sallah na farko ko?
Na'am.
A? Yanzu ko da muka ce an muka ce Bilal shi ke kiran sallah na farko ko?
Na'am.
To kenan kaga shine ke yin as-salatu khairun minan nawm. Na'am. Aha. Ake yin embarse shine za mu zo mu ji menene ya kawo haka nan in. Allah ya datar da mu. Ka san mahi yawanci muna Allah ji kanmu mun samu addini ne ta hanya tauyayya. Me hanya tauyayya? Lokacin akwai ƙaramcin malamai, zaka samu wani malamin daga alhamdu zuwa alamtar kefa ne kawai ya sani. Ya tafi karatu ne ya tsiro bai sabka ba, kuma ya zo an naɗa shi shine babban malami cikin gari. Daga wannan alhamdu zuwa alamtar kefa bai ya arba'una hadisi ba, bai ya ahlari balle ishmawi ba, duk wata fatawa nan ciki za a muku ita. Yanzu kamar nan wurin sai ka tambayi malamin da ke nan, malami ya hukuncin kaza, sai ce to duk da bin sani ba ina ganin. Sai ka ce a malam dakata, me ka ce duk da bin sani ba, to shi ke da dago ne sai ka yi gaba. Eh, kenan kaga Bilal shine ya fara. Wanda in ba na manta ma akwai wasu ruwayoyi wanda suka ce annan Muhammad sallam shi ya umarci Bilal da ya sa as-salatu khairun minan nawm. To kaga Bilal shi ke kiran sallah na farko. Allah ya datar da mu. Kenan ya dai kamata a yi ƙoƙari a gyara. Mu yi koyi da suna na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan in babu mai wani tambaya sai mu tsaida. Bismillah. Ah? To abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi baki ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya gwada mana ƙarya kuma ya ba mu ikon kauce mata. Allah muna roƙonka ka yi gafara ga iyayenmu ga malumanmu wanda suka rasu.
Wanda suke rayu kuma Allah ka sa su cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka ka ruha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah, ka raba mu da kumiya duniya da lahira. Ya Allah, duk musulmin da ke cikin wani yanayi kunci ko damuwa ko rashin lahiya, Allah ka san shi, ka san yanayin da yake ciki, ya Allah ka kawo mishi sauƙi. Ya Allah, duk mutumin da ke ƙoƙarin taimaka ma musulunci da musulmai ta kowace hanya, ya Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ke ƙoƙarin kama musulunci da musulmai cikas ta kowace hanya, yana cewa Allah ka shirye da shi. In kuma bai shirwa, Allah muna roƙonka ka yi mana maganin shi. Allah ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu ayyukan mu albarka, ka sa mu karatuttukan mu albarka. Ya Allah, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu iyalan mu albarka. Ya Allah, muna roƙonka ka zama da ƙasar mu Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka sa maganar mu na ƙarshe cikin duniya shine la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.